Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. A yau ma gani na sake zo maku da wani sabon littafi mai suna Na Bar Ma Zuciyata, wanda zai kasance da ku a ƙarƙashin wannan tasha ta Muradin Zuciya TV. Ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku yi mana sharing. Na Bar Ma Zuciyata kashi na ɗaya. Bayi ne da kuyangi bila adadin a kowace kusurwa ta cikin babban masarautar, kowanne kuma da kalar aikin da ya dukufa yana yi. Wasunsu kuma a ƙanƙame suke suna gadon hanyoyin wucewa ta kowace ƙofa ta cikin masarautar. Dukkan su kalar kayansu ɗaya ne, mazansu da matan nasu, kalar dark green wanda kuma za a iya kiran shi da uniform. A hankali kowannensu ke aje da kansa abin da yake yi, yana kuma raɓewa a gurin da yake tare da sunkuyar da kai ƙasa saboda ƙarar takun takalmin shi wanda shi ne yake kuma sanar da su isowar tashi. Na ya nufi wata ƙofa mai kyan gaske, kafin kuma ya ƙaraso an wangale masa ita, ya kuma wuce wata, sai da suka wuce aƙalla ƙofa biyar. Sannan na hango wata ƙofar da ta fi wa'incan biyar ɗin, kafin kuma ya ƙaraso har an wangale shi ya sa kai a ciki. Assalamu alaikum. Wa alaikas salam. Nan wata kyakkyawar baby wadda kuma ba za ta wuce shekara 4 ba. Ta rugo da gudu ta wurinsa, ya cilla ta sama yana yi mata wasa. A hakan ne kuma ya ƙaraso kusa da wata kyakkyawar mace wadda ba za ta wuce shekara 60 ba. Amma idan ka ganta za ka ɗauka 'yar shekara 50 ce saboda hutu da jin daɗi. Tana kishingiɗe bayan ta na yi mata tausa ne, da ka gani kuma ka san mahaifiyar shi ce. Saboda tsananin kamar su da shi ya kuma ƙaraso suka wuce suna masu dukar da kansu, ko kallon su ma bai ba. Ina kwana, mamma? Lafiya lau, har ka fito zaka wuce ne? Eh to, a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a. Amin. Yawa mamma, har yau ba a samo nanny ɗin da za ta kula min da Aisha na ba? Eh, na saka Talatu ta samo maka a ƙauyen su, tunda jibi ne za ta je za ta tafi samo mai hankali, na ce ta samo mai hankali. Eh, ni ma na fi yabawa da tsaftar tata. Ka je ka gaida su Kilishi ko? A'a, I'm too late, mamma. Kuma zan yi operation da yawa, sai dai idan na dawo. To Abdul Ahad, a dawo lafiya. Na yawa baby Aisha to peck a forehead ɗinta. Ya fara tafiya, "Bye bye daddy, bye bye." Yana fita ya nufi kuma gurin adana motocinsa. Ya ɗauki ɗaya a cikinsu ƙirar Ferrari ya nufi hospital, wannan kenan. DJ, ba za ki fito ba ki ɗauki nonon nan ba, ko ki ki je ki dawo da wuri? Inna, gani nan fa. To ki yi sauri ki yar albarka. Fitowa ta fuskar nan ta sha uban jan baki a kumatu. Duk ta bi ta zagaye shi da kwalli. Ta ɗauki nonon, "Inna, na tafi, sai na dawo." A dawo lafiya DJ. Tana fitowa daga zauren ne baffanta yana dawowa daga gona. Sannu da dawowa baffa. Yauwa, a dawo lafiya to. Tana fita kuma ta biya wa aminiyar ta Hinde. Suka ranka ya suka kuma nufi kasuwa abinsu. Yana isa asibiti ya fita cikin kuma takun nashi dai na ƙasaita da ɗaukar hankali ya wuce ofis ɗin shi. Dan ya ga Muhsin zaune yana jiran shi. Yana kuma zuwa ya bashi ya mashi sannu. Muna ta jiran kafa don a fara operation ɗin nan da wuri. Saboda kaga patient ɗin suna da yawa, kuma duk ka san kai ne mai kusan arbin su ma, okay? Nan ya ajiye briefcase ɗin shi suka wuce. Fari ne mai matsakaicin tsayi, jikinsa kuma ba za mu kira shi da mai ƙiba ba. Sana kuma ba za mu kira shi da siriri ba, ɗan dai tsaka-tsakiya ne mai daradaran idanu da dogon hanci da ɗan ƙaramin baki. Pink lips ɗinsa, sumar kansa da ta kwanta lub kamar ta Larabawa. In ba ce maka aka ba za ka ɗauka Balarabe ne. Shekarunsa ba za su gaza 37 ba, amma kuma saboda hutu da jin daɗi za ka ɗauka ɗan 30 ne. Abdulahad kenan, ɗan sarkin jihar Kano, wannan kenan. Fitowa ya hannunsa sanye da hand glove da kuma face mask ya wuce ofis ɗinsa. Yana shiga ya cire face mask ɗin shi da kuma hand glove ɗin ya zuba a shara, sannan kuma ya zauna don rage ayyukan shi. Cikin ƙwarewa yake komai. Cike da kuma natsuwa, in baka sani ba sai ka ɗauka ma a gadarance ne yake yin komai nashi. Yana cikin aikin sa ne aka turo ƙofa, ko ba a faɗa ba ya san waye dan shi kaɗai ke shigo masa direct. Muhsin ya shigo tare da sallama, ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun gaban tebul ɗin kusa da shi, sannan ya ɗora briefcase ɗin shi. Abu Aisha, it is time, it is time fa, ka zo mu tafi.
Sakin wani murmushin gefen baki ne wanda kuma in banda yana kallon shi ba zai gane yayi ba. Dan duk duniya in kana son ka ga farin cikinsa ka ce masa haka sai da ya 5 minutes. Ok, tashi mu tafi. Kamar ya tilasta shi haka dai ya yi maganar. Sannan ya ɗauki briefcase ɗinsa ya yi gaba. Muhsin na biye da shi har suka isa parking space. Ka gaida mamma da kuma baby Aisha ka san a ƙasan makoshinsa ya ansa masa. Ya ce masa za su ji. Ka gaida mamsi, ok za ta ji. Ya yi gaba ya shiga motar tasa. Muhsin ko murmushi ya yi saboda sana halin aminin nashi da ya yi. Ya wuce ya shiga motar tashi nan kowannensu ya kama gabansa wannan kenan. Tafa suke a hanya ita da Hindi suna kuma surutunsu sai ga 'yar mai gari Bintu da ta ɗauko niƙa tana ta sauri ta kai gida don dukkanta ya daskare saboda nauyin niƙan nan don ko ma ɗoro ta don ko wurin ɗauko ma sai dai aka ɗora ta. Suna hango ta suka saki murmushin ƙeta nan kuwa suka samu guri suka ɓuya. Sai da ta zo gab da su sannan kuma suka sha gabanta. Ke Bintalo, yau wa na kama? Yau wa na kama? Ni shekaran jiya kika haɗa Ubala ƙato ko ya doke ni kuma ke kika tone shi. To wallahi yau sai kin ci gidanku. Ba dai nawa ba to sai nawa. Cewar Hinda ɗin nan Hinda ko ta ci mata kwala. Ita ko DJ tana ganin haka ta wancalar da buhun garin. Nan suka yi ta baza shi a ƙasa sannan kuma suka yi mata duka. Ya ko sai tsinka kuka take amma ba su ƙyale ta ba har sai da suka yi mata lilis suka wuce abinsu. Suna isa unguwar tasu kenan sai suka ga kuma Halliru mai rake. Audu zo nan ka jera mini zo ka jera min idan in ɗan shiga gida in dawo. To baba nan ya wuce ya shige gida abin shi. Ashe mutanen suna laɓe jira kawai suke yi ya shiga gidan. Nan suka fito suka kuma ƙarasa gurin teburin raken suka ɗauki rake don ashirin ashirin suka ruga da gudu. Aiko ya yi daidai ne da fitowar Halliru daga gidan. Yana ganin su ya ce Allah ya shirye ku. Kun sha na 40 kenan dama da 'yan canjin babanki 100 a gurina don haka sai na ɗauka. Ba su suka tsaya ba sai a zauren gidan su Dije ɗin inda Hinde ta yi ma sallama kuma ta wuce gida. Ita kuma ta shiga ta tarar da Inna a tsakar gida ɗin sannu da zuwa 'yar albarka. Yau wata ce masa tare da tare yau wata ce ba da to Inno ta miƙa ma Inno cinikinta kuma ta ajiye ƙwaryar nonon. Ga abincin ki can yauwa mutum ya kirki na dafa miki. Yauwa na gode Inno ta ce tare da buɗe kwanon ta fara ci. Suna zaune nan sai ga kuma Ashiru ya shigo don gidan mai gari nan ya faɗa mata abin da su Dijan suka yi wa ƙanwar tashi tare da yi mata kashedi. Ku yi haƙuri bara na je na bata haƙuri kaji yauwa ya fita tare da kuma wurga Dije harara. Ita koko a jikinta. Inno ce inda kuma Sabo ta riga da ta saba da kawo mata ƙaran nan Inno ta ɗauki gyalenta tana wurga Dije harara ita ma. Ta zo wuciya ita kuma ta zo shigowa matar mai gari ce nan Inno ta bata haƙuri. Can ta hango Dije tana ta cin taliyarta 'yar murzawa. Hankalinta kwance kuwa. Tunda kin naka samu ai dole ne ki cuno baki ki cuno wannan ɗan ƙaramin bakin naki. Ai ba ni kaɗai na ɓarar mata da garin ba kuma ma ai ita ta tone mu ko. Duka Inno ta kai mata ta yi maza ta miƙe tsaye. Ki yi haƙuri da ƙyar dai ta haƙura ta tafi a ranar dai gidan mai gari ba a yi tuwo ba wannan kenan. Kwance yake kan royal bed ɗin shi idanun shi kuma lumshe kamar mai bacci. Sai ga baby Aisha ta shigo da gudunta ta faɗa jikin shi. Sweetheart yaushe za mu je shan ice cream? Ki bari sai da safe mu je kin ji ko? To Allah ya kai mu daddy. Yawwa baby na. Basu daɗe suna hiran ba bacci ya ɗauke su. Ko da suka tashi daga baccin bayan sun yi sallar asuba ne wanka yau baby Aisha ya shirya ta cikin blue ɗin wandon jeans da kuma t-shirt pink. Ta yi kyau sosai ya gyara mata gashin kanta ya raba shi biyu yana mata kuma yana ya saka mata band sannan shi ma ya faɗa wankan yana fitowa ya shirya cikin wata alkyabba ta alfarma ya yi kyau matuƙa. Ya kama hannun baby Aisha suka wuce dining area ɗin fat ɗin nan. Nan suka kuma zauna wata kuyanga ta zo ta yi serving ɗinsu a plate ɗaya yana ci yana ba wa bebinsa. Har suka gama dai suka dawo falo ba su daɗe da kuma zaman ba aka shaida zuwan jakadiya a ɓangaren nan ya ba sarki suka shaida zuwan jakadiyan Bangaren nan ya ba sarkin ƙofa izini akan ta shigo. Barkanka da hutawa, magajin sarki, Yarima mai jiran gado. Daga ɗaga mata hannu yayi kawai yana kallonta. Mai martaba ne ya ce in shaida maka cewa yana son ganin ka yanzu nan a turakarsa. To, ya ce tare da miƙewa ya kama kuma hannun Baby Aisha suka fita. Suna cikin tafiya ta ƙwace hannunta, "Baby, ni gurin Granny zani." "Okay," ya ce, "to wuce ki tafi." Shi kuma ya ci gaba da tafiyarsa cike da takama ya isa bakin ƙofa, sarkin ƙofa ya masa iso ya shiga. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Papi, barka da safiya. An tashi lafiya? Lafiya lau son, ina kuma fatan kai ma haka. Gyaɗa mai kai yayi, dama abin da yasa na kira ka kan zancen nan da muka yi da kai. Wanne fa? Na 'yar gidan Amini na sarkin Zaria mana, jibi ka shirya ka je ku fahimci juna. To, ya ce kawai, Allah ya taimaka. Allah ya maka albarka, za ka iya tafiya. To sai an jima, to shikenan. Yana fita ya wuce kuma part ɗinsa saboda yadda zuciyarsa ke ta farfasa. Ya kwanta akan sofa tare da limshe only eyes ɗin shi da suka yi ja saboda ɓacin rai. Na shirya Hajiya, zan wuce. Ki je Idi direba ya kai ki, ga kuma wannan kyayi tsaraba, don Allah ku shirya da wuri. Idi zai dawo ne ya ɗauke ku. Na gode Fulani, Allah ya ƙara arziki, insha Allahu. Za mu shirya ne da wurin kam. To sai kin dawo ɗin nan kuma suka fito ta shiga mota suka ɗauki hanyar garin Gwarzo. Yau ta tashi ne da kwaɗayin mangwaro, nan kuma ta zagaye gidan su Hindan ta kuma ta faɗa mata. Nan suka ja zugar ƙawayen nasu suka yi dawa. Cikin gonakin mutane ne, duk gonar da suka ga ta yi musu haka kuma Dije za ta sa su shiga su yi barna sannan su bar wajen. Duk sanda ta rayo mata gonakin mutane ne wajen wasanta kuma ita da zugar ƙawayen nata. Su Hinde to yanzu ne ma kau sun ga gonar wani mai mangwaro da lemu kuma suka shiga, mangwaron ya nuna sosai. Suka tsinki na tsinka sannan kuma suka zauna suka yi ta masa barna sosai kuma suka ƙi barin gonar, suka yi ta wasansu har mai gonar ma ya zo ya same su. Ya ga kuma irin barnar da suka yi masa ne ransa ya matuƙar ɓaci sosai. Ɗan ice ne ya ɗauka ya hau dukan duk wanda ya samu, da ƙyar suka samu suka gudu. Duk da ya san su kuma ya gane fuskokinsu. Ran shi ne a ɓace ya tafi wajen mai garin ya kai mai ƙarar abin da su Dije ɗin suka yi masa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, mutanen birni, sannu da zuwan ku, lale marhababin. Ina yinin ku? Lafiya ƙalau Adda. Adda Maryamu, baffan baya gida ne? Sai ke kaɗai kuma? Ita kuma Dije, ina kuma ita kuma Dijan? Yana ban ɗaki, ita kuma Dije ta fita wasa. Ga ruwa Talatu na, ga ruwa Talatu nan. Ok, ga ruwa Talatuwa. Nan ta sha ruwa suka fara hira har baffa ɗin ya fito shi ma suka yi ta hira da ƙanwar tashi. Yaran mai gari ne ya yi sallama ya shigo ya shaida musu kiran mai gari. Nan suka rankaya har su Dije ɗin da ke shigowa suka tafi don amsa kiran mai garin. Gaba ɗayansu sun amsa kiran mai gari inda kuma suka zauna. Nan mai gari ya sa mai gonar ya faɗi irin ta'adin da su Dije suka yi masa. Nan su Baffa fa suka yi ta ba da haƙuri suna kuma nan zaune. Sai ga wasu masu gonar nan su ma sun kawo ƙarar su Dijen. Nan Ino da kuma Baffa da Talatuwa suka yi ta ba da haƙuri, da ƙyar dai suka haƙura. Nan suka koma gida Baffa ya yi ta yi wa Dije faɗa. Bayan isha'i suna zaune ne suna hira, Inna Talatu ta buƙaci su Baffa ɗin da su bata Dije ta tafi da ita birni. Baffa ƙiyawa ya sai da dai ya ga Talatuwan na kuka. Da ni ma na haihu da ba ku yi min haka ba. Dan kun ga ban taɓa haihuwa ba ne shi ya sanya ban taɓa haihuwa ba shi ya sanya kuka nuna ba za ku bani Dijen ba. Nan suka yarda ba don ran ya so ba aikau tun daren ta haɗa kayan Dije. Da safe Baffa ya faɗa wa Dije, nan fa farin ciki ya lulluɓe ta. Ta ruga da gudu ta faɗa su Hinde. Da wajen ƙarfe 1 na rana ne Idi direba ya zo ya ɗauke su. Nan idon Dije fa ya fara kawo ƙwalla saboda za ta tafi ta bar su Hinde da su kuma Ino. Da ƙyar Talatuwa dai ta mata wayo suka shiga motar suka fara tafiya. Nan Dije kau ta ga bishiyoyi kamar tafiya suke yi, duk abin da ta gani sai ta tambayi Inna Talatuwa. Har suka ƙarasa masarautar Kano ɗin inda ta yi ta zuba ƙauyancin nata tana ta ‘'yan kalle-kalle. Da ƙyar Talatu ta kama ta suka shiga fat ɗin Fulani inda suka fara tafiya kuma suka taka kafet ta yi baya da sauri. Wayyo mage, inda kin ga kaukin sa na taka mage ko? Dama a birni akwai mage babba.
Da ƙyar ta kama ta, kuma da ƙyar ne ta taka kafet ɗin. Nan suka samu Fulani akan kilisarta, kuyangi na mata tausa. Fuska ɗauke da murmushi, kawai an dawo lafiya? Lafiya lau Hajiya, ga yarinyar nan, ina fata ta yi miki, yar gidan wace ce? Ta yi yarinyar yar gida ce, ta yi ta yi. Ku shiga to ciki, ki nuna mata ɗaki ta yi wanka, ki nuna mata abin da ya dace kafin da safe kuma ku je kasuwa a so mata kayan sawa. Kin san wannan uban gidan naki ko, da ya ganta haka ba yarda wai zai yi ta taɓa masa ‘yarsa ba. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki.